Wallahi sai mun kaskanta Shehu Ibrahim Inyass, sai Shehu Ibrahim ya koma kamar kashin tumaki a nan Najeriya. Sannan ne wallahi sai mun yi wa Annabi wannan aikin, Inyas ya koma kamar kashin tumaki. Sannan ne za mu sa rai in mun mutu za mu haɗu da Annabi. Ko ba ku fahimta ba ne? Waɗanda suke wannan rashin kunyar fakewa suka yi da shi, suke ganin ya fi Allah, ya fi manzon Allah, har suke gaya Annabi magana. Bayan su ne a bayan ƙarya suke abin da za su cutar da al'umma, al'ummar Annabi na duniya baki ɗaya. Sai mu ne ba za mu iya Annabi gata ba.
Baki mai bakin jemage kenan, dan izala a sigar mawaki. Ina son sakona ya iso gare ka, al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin Shehu Ibrahim. Ina son ku taya ni da duetting da sharing wannan saƙon saboda ya kewaye duniya. Kana tunanin duk tasigar da dan izala ya zo ba ma gane shi ne? Mu dan izala tun yana jariri muke gane shi. Idan ka ga yaro mai yawan roƙo, dan izala ne. In ka ga yaro mai yawan kuka yana hana iyaye bacci, dan izala ne. In ka ga yaro dan tsako samu ka kidangi, dan izala ne. In ka ga yaro mai yawan cizo da zaluntar yara yan uwansa, dan izala ne. In ka ga yaro da son nuna bambanci da wariya da son raba kwanan abinci a cikin yan uwansa yara, to dan izala ne. Kuma kama kara dan a iya garin Kano kawai har ka kare rayuwarka baka isa ka karar da tasirin Shehu Ibrahim ba a iya cikin garin Kano, ba ma Najeriya ba. Kuma ka sani, ko wanda ya silar zuwanka duniya yayi kaɗan. Kana da awar wai ka cire uwarka a cikin ɗariƙar Tijjaniya, babu abin da ya shafe mu da ita. Wannan kayan aikin banza, domin da ita da banza duk ɗaya, babu abin da za ta tsinana mana. Kuma ka sani, da'awar musulunci bata taɓa tabbata ko kuma san manzon Allah bai taɓa zama da cin mutunci da cin zarafin al'umma ba. Wai da har kake tunanin sai kun yi hakan in kun mutu za ku ga manzon Allah, to ba za ka taɓa ganin sa ba. Kuma mu ba alfahari ba, mu muna tare da manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da yaushe kuma muka so mu yi munajati da shi muna ganin sa. Silar Shehu Ibrahim da biyayyar da muke masa da tawassuli da muke da Shehu Ibrahim, kai babu abin da za ka yi bayan hasara a rayuwarka, domin cin mutunci ka sa gaba. Kuma duk mai cin mutuncin iyayen wani shi ma sai an ci nasa, domin duk duniya babu wanda sai hana mu maka martani mu ci zarafinka, domin ba a hana ka cin zarafin al'umma ba. Dan ka sani, in taka maka rashin kunya, muna da zaratan dakaru masoyin Shehu Ibrahim a cikin faira ɗariƙar Tijjaniya ciki da wajen Najeriya. Bakin cikin Iyas shine zai kashe ku, saboda ku dai ba ku yi lokaci ɗaya da shi ba. Yau in aka ce ku kawo laifi ko kuma wani abin da ya tare muku guda ɗaya, ba ku isa ku faɗe shi ba. Kai baki mai bakin jemage, yau in aka ce da'awa ka riƙe da'awa ta musulunci wacce al'ummar musulmai za su ƙaru da kai, musulunci ya ci gaba, wallahi baka da ilimin da za ka yi da'awar da al'umma za su ƙaru da kai. Duk wani bahawahabiyan da yake takamar shi malami ne, yau ka ce mai ya riƙe content ɗinsa wanda ba zai ci zarafin al'umma ba tare da ya soki kowa ba, wanda musulunci zai ƙaru da shi ya musuluntar da al'ummar musulmai, baya da shi.